Ɗan adam zai rayu da shi. Duk wani abin da ka sani na arziki Allah ya zuba shi a yankunan Siriya, duka su ne haula hudun ai. Siriya da yankunan da suke yankin Lebanon, an fahimta, da irin su Iraki da sauran, duk suna cikin barak name. Saboda wannan Damash da kake ji ana cewa Damashq, Damashq, duka a lokacin gaba ɗaya ba a kacancana shi haka ba. Ai gaba ɗaya ana ce mishi Sham ne gaba ɗaya. An fahimta? Da haka Palestine tana ciki, Urdun tana ciki, Syria tana ciki, Lebanon tana ciki, da ita kanta Tel Aviv din, Tel Aviv kenan ko, wanda ita ce babban birnin makiran da suke da'awar cewa su sun ƙwace guri, yan kama guri zauna kenan. To duka yana cikin wannan barak name haulahu. To shi yasa kaga Yahudawa ba za su iya barin wajen ba, saboda me? Saboda albarkan da Allah ya a wajen. Kan fahimta? Sun zo sun taru ne, sun kama guri sun zauna ba don ko ba saboda arzikin da yake wajen. Bayan arzikin da yake wajen kuma ga ɗimbin tarihin da Allah ya zuba wa wajen. Haka ba wai saboda addini suke tsaye a wajen ba, don ba ruwansu da addini su. Abin da yake zaunar da su a wajen shine arzikin da Allah ya zuba a wajen. To kaga abin da zai kori Bayahudi daga wajen babu wani sassauci ko siyasa ko sulhu ko zaman da yake cewa zaman fahimtar juna. Abu ɗaya yake koran Bayahudi a waje shine yaki. Haka annabi yayi da su. Sanda annabi ya nemi ya zauna da su irin yadda Larabawa suke tunanin za su zauna da su lafiya. A ku zo mu zauna a teburin shawara, me kuke buƙata mu muku, mu me muke buƙata kuma na. Annabi dai yayi musu wannan. Amma daga ƙarshe me ya faru? Sai da aka yi buga in buga da su. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tirsasa su barin Kainuka a garin Madina. Yace su kwashe kayansu su bar, amma banda dukiya. Abinda ya saura da matansu da 'ya'yansu kaf, annabi ya ce ku fita ku bar Madina. Amma dukiya kuma ku bari, dan mun ban muku dukiya za ku je ku sake gina kanku da shi, so ake karya su. Kuma bayan sun bar garin Madina ba su fi shekara ɗaya ba, ba su kai shekaran ba ta wuce ba, duk suka mutu gaba ɗaya. Duka gaba ɗaya Allah ya kashe su. So kaga wannan abin da duk Larabawan duniya suke gani a yau, cewa suna tunanin dabararsu da wayonsu da sun kuyar da kansu zai sa Yahudawa su sassauta musu. Su kullum wannan mafarkin nasu shine the Great Israel, shine Urdun za su mamaye ta, za su mamaye Sham, za su mamaye Iran ma tana ciki duka, duka Saudiya ma duka, ko ina duka nasu ne. Sun ce ai wannan Yahudawan Kainuka din kakanninsu ne, kuma wajensu ne annabi ya zo ya kore su. Da haka sun ɗau alƙawari wa kansu da 'ya'yansu da jikokinsu za su dawo da duk yankunan da Yahudawa suka zauna, har garin Madina su ya dawo hannunsu, har Makka su ya dawo hannun. Kaga wani mafarki fa? Kaga wani mafarki. So amma abin da zai baka mamaki ga sha'anin musulunci ko, sai kaga an zo kaman za a gama ruguza shi, sai Allah ya farkar da musulman kuma sai Allah ya sake dawo da fawa. Wannan shine muke tsammani Allah ya dawo musu da, ya dawo mana da ƙarfin mu, Allah ya ruguza aniyarsu akan musulmi. Li ayyi shay'in, game da wani abu ne linuriyahu, ai me yasa ne muka kai shi wajen? Me yasa muka ɗauki annabi daga Makka muka kai shi ina? Muka kai shi Aqsa. Shine dalilin linuriyahu min ayatina, dan mu nuna wa annabi ayoyinmu bayyanannu a wajen. Innahu huwas samiul basir, ai Allah mai ji ne kuma mai gani ne. To kaga ɗaukar shi da aka yi saboda ana so a nuna mishi wa ayoyi. To kaga wanzu wannan linuriyahu min ayatina din, wa'inda suka yi ƙaryata mi'raji, to lalle su fahimci cewa linuriyahu min ayatina ya faru da ayina a mi'raji. Dan a garin a Aqsa din me ya gani? Da ya je Aqsa me ya gani? Masallaci ne kai aka kai shi, wanda take da dimbin tarihin annabawa sun yi rayuwa a wajen. Da amma asalin linuriyahu min ayatina a ina take? A mi'raji ne. A mi'raji ne. Shi yasa an ka duba cikin suratul Najm sai ce laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Ai ya ga wato ainihin ayoyin Ubangiji su manya manya. To a ina ya gani? A mi'raji. Shine ganin annabawa da yayi, da ganin wuta, da ganin aljanna. Wannan su ne manyan ayoyin Allah da Allah ya aje, wanda bai nuna wa wasu mutane ba in ba manzo Allah ba. To daraja annabi ta wuce lissafi. To sai yake cewa me?
Wa ra'a fi hazihi al-lailati al-ajaib, a daddaren ko wannan daren ya ga abubuwan ban mamaki, kama kala ta'ala, kamar da Allah ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ai ya ga, ai gashi nan ma ya kawo ko najmi, ya ga ayoyin ubangijinsu manya manya. Wa fi suratul Isra linuriyahu min ayatina, don mu nuna mashi wa ayoyin. Fara'a min ayati la fi hazihi ar-rihla al-mubaraka, ya ga ayoyin Ubangiji a wannan tafiya da aka yi mai albarka, mara'a abin da ya gane wa idansa. Fa yajibu alal muslimi an yu'mina bizalika, ya wajaba wa musulmi ya yadda da haka, wa an yusaddiqa bihi, ya gaskata haka, wa Allah ya tariyahu adna shakkun fi zalika, kar ya yadda wani shakka ya shige shi kan lamarin manzo Allah. In magana ta tabbata kuma ta yadu ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kar ka yi shakka, wannan maganan gaskiya ne. Wa man ankarahu, wanda ya inkara haka, fa innahu yakunu kafiran, zai zama arne, li'annahu mukazzibun lillahi wa mukazzibun li rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wato ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah, wa mukazzibun li ijma'il muslimina, kuma ya ƙaryata wa ijma'in musulmi. To kaga dalilin da yake sa muke cewa duk mutumin da yake shakka kan mi'raji, wannan na iya sa ya yarda. Ya zaka ce ka yarda da ɗaya baka yarda da ɗaya ba? Duka biyun lokaci ne suka faru. Dan da aka kai shi al-Aqsa, kuma Aqsa in ka je ayar da Allah ya bar shi ba mushi a wajen suna da yawa, su ma a wajen ma dai. Yasa ga akwai wani guri wanda ake kiransa Buraq, sunan shi wajen Buraq ne. Ai Buraq din ita ce abin da Annabi ya hau. Wannan guri kuma shine wajen da manzo Allah ya sauka, shine har yanzu ana cewa wajen Buraq. Za ga Yahudawa sun mamaye wajen, suna ta hayaniya da waye, har hare-hare suke kaiwa wajen da barna da waye. Duk inda suka san kiblan musulmi ne, to suna yin barna a wajen. Shi yasa lokacin ka sai Sayyidina Umar ya zo ya karɓi masallacin a hannunsu, wanda ita ce karɓa na farko da aka fara yi a tarihin duniya. Sayyidina Umar shi ne ya fara yanta masallacin nan daga hannun Yahudawa, saboda Annabi ya bar duniya masallacin Yahudawa sun mamaye wajen. An fahimta? Sayyidina Umar da ya zo ya fara fito hatin ɗinsa, ya fara buɗe garuruwa, ya buɗe Iraki, ya ce Iraki da yaƙi, majusawa ne cike a wajen suke bautan wuta. Sayyidina Umar ya buɗe Iraki, ya kafa daular musulunci a wajen. To an zo fatu Baitul Muqaddas. Shi Sayyidina Umar da yake cewa da aka zo alƙiblan da musulmi suke sallah, sai da Yahuda suka yi kace-kace da shi, sai da ta kai bola kawai ake zubawa wajen. In mace tana haila, wannan tsummo karan hailanta nan za ta wata zuba su a alƙiblan musulmi, saboda sun kori musulmi kaf a wajen. Musulmi sun zama ba su da wa. Da haka tarihi ne da yake da tsayin gaske, ba tarihin shekara 70 ne kawai ake magana ba. Wannan shekara 70 daga baya baya kake magana, bayan Turawa sun zo sun mamaye duniya da soji. Wannan daga wannan ana magana shekaru ne masu yawa sun zamanin Sayyidina Umar. Ya zo ya kakkaɓe su, ya kore su, ya karɓe ta hannun Abu Ubaida bin Jarrah. Abu Ubaida aka tsarkake masallacin, masallaci yadda aka ci gaba da rayuwa, aka ci gaba. Lalacewa musulmi ya sake jiwa. Ka san lokaci musulmai lalacewa suke lokaci bayan lokaci. Eh, zaka ga lokaci izza musulunci haka za ta haƙiya mata shi, sai lokaci musuluncin zai dawo da izza, sai a wayi gari kuma wa sai a samu lalatattu, sai saka saka, sai musuluncin ya dawo kuma. To abin da ya faru a lokacin shi ma sai aka sashe suka sake dawowa, suka sake mamaye wajen. Bayan sun mamaye wajen kuma sun yi abin da za su yi, sai da suka shekara 8 suna zubar da jinanan musulmi. Duk inda zaka je jinin musulmi ke kwarara, suna kashe mutane, sun kashe bila adadin musulmi. Allah ya sake kawo doki ta hannun wani mutum ɗaya. Ya zaban Allah zai kawo dokinsa, ba ruwan shi da wani gayya. To wannan gayyar da kaga Allah lokaci ne kawai bai yi ba, amma in lokaci yayi, ko Larabawa sun haɗa kai ko ba su haɗa kai ba, in Allah ya so ya yanta masallacin shi zai, ai kayan Allah ne, ai ba na wani ne. To tunda kayan Allah ne, shi Allah ya sai da zai da kayan shi. Kai kana tunanin Allah zai ba kayan shi ya lalace? To Allah ya taro da wannan gwarzon nan mai sunan shi Salahuddin Al-Ayyubi, wannan gwarzon soja kuma malamin addini. To shi ne ya zo ya sake shelan jihadi a wannan yanki. Allah ya ba su nasara ta hannunsa, aka kore su kaf. Shi da ya zo ma ya musu adalci, dan da ya zo ya ce kawai su wuce, ba sai an taba su ba, duk wanda yake wajen kawai ya fita.
Abin da aka yi kenan, shi kenan. Sai Allah ya danka mulkin da jagoranci a hannun 'ya'yansa da jikokinsa, su ma daga baya suka lalace. Kafin ka ce me, daular ta ɗaiɗaice, ta kacance ne. 'Ya'yansa suka zo suka dinga faɗa da junansu. Kafin ka ce me, Yahudawa suka sake zuwa. Tun daga wani lokaci shine har yau ake cikin bala'i. Har yau ake cikin bala'i. Sannan duk fitinar da za a ga Yahudawa suna yi, idan da a ce zai tsaya iya yankin Akasa ne ko da sauƙi, to wannan ka'ida ce ko shine Misra ke shirya akwai ran da za mu kawo miki hari. Tunda mun kai wa Qatar, Saudiya ki ma ki jira. Dama Yemen tana ciki ita, kullum cikin harin ake. Iran dama wannan an daɗe a ciki. Siriya dama ta jima ita ma ana ba ta kashi. Yanzu ai an raunata Siriya, ba abin da Siriya za ta iya yi. To yanzu kana ganin suna ko ɗazu ina ganin jawabin shugaban ƙasar Isra'ila na cewa wai yana kira ga Amerika da sa ido fa, domin shugaban ƙasar Misra yana nan yana girke makamai masu linzami a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin ƙasan Saina. Wannan Saina ɗin ita ce inda Allah ya magana da Annabi Musa. To kuma tana cikin wa? Tana cikin Misra. Da tana cikin yankin Isra'ila ne, ta aka yi wani faɗa sai Misra ta ƙwace shi. To yanzu shine ya fara gargaɗin wa. Kaga me yake so ya gaya musu? To wani sabon fitina ce za ta bullo kuma. In ba su haɗa kai ba haka za a dinga musu wa. To ki daidai ana halaka su. In sun gama halaka masu ƙarfi a cikinsu, to sai su zo su yi shelanta yaƙi na gaba ɗaya. Kafin ka ce mai sun kwakwace yankunan gaba ɗaya. Kaga the Great Israel ya fara kenan. Amma suna tunanin abin zai musu sauƙi, ba mai sauƙi ba ne ba. To amma idan Allah ya taimake mu aka ce maka Saudiya ta farka daga baccin da take yi, to duk musulmin duniya za su farka. Amma in kaga Saudiya ba ta farka ba, da wala musulmi su farka. Domin ita ce tushen wa musulunci. To in ta farka, to sauran musulmi za su farka. Baccin da suke shi yasa musulmi su ma suka yi wa. Ake ta baccin da baccin ma har na mutuwa ake ta yi. To amma kaga da suka ga an taɓa Qatar, an kai hari, to Saudiya sai idan ta ya buɗe. Yanzu me take? Tana ta neman mafita ne. Mafitan ta ga me ya dace, bari ta fara alaka da wa? Pakistan. Yanzu Pakistan tana so ta zo ta girki wannan ɗin base na sojojinta a Saudiya. Sun kulla alaka da wannan, tunda ita Pakistan tana da nukiliya. To tamkar yanzu Saudiya ne take da nukiliya. Idan haɗin kan ya tabbata yadda ya kamata, in Turawa ba su rusa ba. Idan an taɓa Saudiya, to Pakistan aka taɓa. To me ya kamata ya sauran musulmai su ma sai zo su bi ko? To wannan zai ba da dama wannan cin zarafi da wulaƙanta musulunci da ake duniya zai ragu. Kuma za su dawo su shiga taitayin su.